Wassalamu 2026. Yau 26 shi ma a watan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Wanda a yau ba insha Allah, Allah mai kwame kuma ya sake dawa da mu a wannan babbar zawiya mai albarka, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma gurgudun fahimtar mu. Ba mu za mu gushe ba dai, muna roƙon Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da ba mu taimakon da ya sa ba mu ganin ce an yi karatun nan dan Allah kuma ya amfani al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. A baya kan dan wannan ayat Allah subhanahu wataala ce fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni, ayat da muka fassara a jiya. To dama shi ibada a gurin Allah subhanahu wataala zuwa ga bawa, duka ibada shi godiya ne. Duk abin da kaga bawa yayi ma Allah, in har yayi, kai ya kaddarta a yayi ne don yana bin bashi, ma'ana yayi ne don a biya shi. Amma muna magana a haƙiƙanin ibada. Amma kuma ibada a mujazi, wasu suna yi ne domin Allah ya ba su aljanna. Allah ya ce ka yi abu kaza ya baka sakamako a aljanna, lada kaza, ka guji abu kaza don kada Allah ya ƙona ka a wuta ko Allah ya hushi da kai. Ga sunan nau'i nau'i da na azaban Allah. Hushin Allah azaba ne, wuta Allah azaba ne, saboda shi Allah ko mai nashi zai iya juya shi ya koma wani ɓarayi. To sai Allah subhanahu wataala bayan ya gama sai ya ce to amma haka kumanta, ya ku wanda kuka yi imani da Allah subhanahu wataala, ku nemi taimako a gurin Allah, ista'inu bis sabri was sala. Ma'ana ku nemi taimako daga Allah subhanahu wataala bis sabri da haƙuri, was sala da sallah. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wataala tare da masu haƙuri. A baya kan dan nan mun ji an ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratan illa alal khashi'in, can farko farkon aya ko kuma farko farkon sura. Anan ai an ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratan. A can ana magana tsintsin sallah ita ɗayaranta, wa innaha lakabiratan illa alal khashi'ina. Ita sallah tana da girma, ma'ana ba wai girman matsayi ba, shi wani asan tana da shi, a'a, ɗawainiyar ta ba mai iya yin ci sai mai tsoron Allah. An san tsoron Allah dai kala kala ne, ba abin da a tsoron Allah irin mutum lokacin sanyi. Duk wanda yake hito arewa ya sani, kila wata 4 suka wuce ana kwararo sanyi, sadda zaka jawo mayafi ka rufa sai ka ji liman ladan yayi as-salatu. An san iyayenmu a ƙauye ba a saba da ruwa a ɗora fita ba ko gas kuka, kila sai ɗakin tsohuwa ne take da gwami a cikin dare wanda za a zo a ɗan raba ɗan gwangwani haka ko ɗan shantali a dafa ruwa a yi alwala. Amma haka mutum zai taso ruwa, iska ya buge ruwa, in randa ne, in yana gehen gulbi ko gehen wani, amma duk da haka yayi da sanyin nan, yana jin sanyi a jikin, yana muku-muku, ya taso ya je masallaci. Kai ka san in ba mai tsoron Allah ba mai iya wannan tsari. Gashin kuna a ce mutum kila Allah ya jarabtai ya yi mafalki, to kaga ya tashi cikin wannan sanyin ya yi wanka. Ka san da wannan sai mai tsoron Allah. Duk mai wanka a'a din ya ta ya halarci masallaci. A can ana magana sallah, nan kuma da ce ma'ana ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako daga Allah subhanahu wataala akan sabri. A sabr nan malamai mafi yawa sun fassara shi akan azumi. Ma'ana wannan azumin da muke yi shi ma daga cikin ibada mahi tsada a gurin bawa, saboda ibada ce wadda mai tsoron Allah kawai yake yi. Mun sha faɗan cewa duk gwamnatin duniya ba wata isa mutum ta sa mutum ya azumi dole. Za a tilasta haka sha ka yi sahur, za a tilasta haka yi buɗe baki. Amma tsakanin buɗe baki da sahur, ai a lokacin ba a san abin da ya faru da kai ba. Mun ce mutum zai iya shiga daga bayi ko ya shiga wani wuri ya je ya ci abinci ko ya sha ruwan shi ya fito ba tare da kowa ya sani ba. Ashe kaga shi azumi shi ma sai mai haƙuri. In suka ce a in aka ce aka takaita aka ce haƙuri ya ƙare a iya azumi, to nan kuma ka ba balaga. Amma wasu malamai suka ce a ai bisabr ɗin da ake nuna dukkanin ibada sai da haƙuri. Duk wanda kake ganin ta, ai haƙurin ka yasa ka yi haƙuri ka karɓi kalmar la ilaha illallah. A da kuna shan giya, kuna zuwa kuna abubuwa na maguzanci da komai, amma sai kaga za ka iya haƙuri ka zo ka bi Allah subhanahu wataala. Haka haƙuri ne. Ka zo ka karɓi musulunci kila wajen 12 rana ko ƙarfe 1 ko kuma tun da sahi ka karɓi musulunci, a ce to daga yanzu fa za ka kame bakinka, ba za ka ci abinci ba sai rana ta faɗi. Kaga haƙuri ne. A kana da matanka guda 8 ko 100, sai ka zo ka karɓi musulunci, sai malami ya ce to ka je ka zaɓi cikin malam matan nan duka wata Ka yi kuɗi da ita, wata hai maka ‘ya'ya masu kuɗi, watakila kai sarauta ne, wani sarki ya baka ita, watakila kai gwamna ne, wani ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa wani ya baka, wani ga sunan dai, kowace da ka aura akwai dalilin da yasa ka aure ta. Amma sai malami zai ce ka zo ka zaɓi iya huɗu, saura kuma duka kore su. Kaga wannan sai haƙuri. In ba haƙuri sai mu ce ka sani waye zai ɗauka. Kaga wannan sai haƙuri. A'a, kuɗaɗenka ne, ka je ka ƙirga tsakaninka da Allah, ka cire su zakka tsakani da Allah ka bayar, wannan sai haƙuri. A'a, noma ne, a'a, zakka noma ne, a'a, zakkar kuɗi ce, zakkar dabbobi ne. Haka aikin haji, wani bai saba da ya zauna mutum huɗu suna zagaye da shi ba saboda bai ɗauka fureja, ya san shi kaɗai da AC da komai, amma sai ya tashi yanzu ya je ya biya kuɗin jirgi, ya je ya tafiya ƙasa, ya je ya kwana ya wuni a tsaye tun daga ɗawafi, shiga Makka, a'a, zuwa hawan Arfa, a gangaro, a zo yawma tarwiyati, a zo a wuni nan a kwana, a tashi tun da subahin a da kyankyama sai Arfa, a wuni Arfa ba zama, ibada kawai ake yi. A sake ana kwana tun da an zo rana na zuwa faɗuwa, a ce a gangara sai Muzdalifa. Kaga wuni biyu ba aikin ko, ma'ana ba hutu. A sake zuwa ranar sallah, ranar suka, a yi a dawo kuma. Kai, kaga wannan sai haƙuri. Shine suka ce ashe ka ba da haƙuri a wajen ibada gaba ɗaya ya hi ka ba da haƙuri a wajen azumi, iya azumi. To ko yaya dai Allah ce ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Haƙiƙa Allah yana tare da mai haƙuri. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da suna tare da Sayyidina Abubakar, inna Allaha ma'as sabirin. Saboda in dai mutum na da haƙuri, duk abin da kaga ka rasa, a'a, ka rasa shi ne akan rashin haƙuri. Kuma duk abin da kaga ka sama, to ka same ne akan haƙuri. Tun daga neman aure ka yi haƙuri, aka sa rana ka yi haƙuri, kila ka kai fagen za ka iya afka mata tare ba tare da aure ba, amma ka haƙura har aka je aka yi aure, har ka samu aya suka girma, ka ci more su, kaga sai haƙuri. A duk abin da kaga ka samu har shiga ka aljanna sai haƙuri. Wannan abin da suka ce lalle haƙiƙa a faɗaɗa haƙuri akan kowace ibada ya fi a taƙaita haƙuri iya azumi. Sai na Umar bin Khattab ya ce da haƙuri da godiya bai bambanta su ba, da dawaki ne to duk wanda ya hau zai iya tafiya a lamarinsa. Wannan haƙuri kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddada mana akan cewa haƙuri ba wani abu wanda ya kai shi, saboda mutum mai haƙuri, ko dai ba shi na faɗin cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romo. Wannan asalin magana wato yana nuna mana tsananin riban mai haƙuri. In dai mutum ya haƙuri to zai samu abin an ce ba mutum bai taɓa yin shi ba ya taɓe. In dai haƙuri ne da dukkan yi, don ko aljanna ba a shiga aljanna sai da haƙuri. Makar mun mu je gaba.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا يشعرون ولا تشعرون أو قراءة. A nan kuma kaga har yanzu haƙurin yana bibiya. Mutane da aka je wurin yaƙi, an san dai irin yaƙin da aka yi abku, yaƙin Uhudu, wanda a musulmi dai in banda dai kawai Allah ya riga ya kawo abun a tsari, ana buƙatar a yi shahada, to ai duk musulmi aka karanta mai yaƙin Uhud dole zuciyar shi ta sosu, yayi baƙin ciki. Amma a'a, sai Allah ce a'a, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, da fataha, yuqtalu wanda aka kashe, kada ku ce mu wanda aka kashe dan Allah matattu. A'a, bal ahya'un walakin la tash'urun. Su rayayyu ne a gurin Allah, ku ne ba ku sani ba. Saboda ni, saboda ai su ne aka ce ma shahidi, ma'ana shahidi wanda ya rasu ma'araka wurin yaƙi. An san shahidi har sun kai guda takwas ko kuma saboda haka, wanda aka kashe akan dukiyar shi ya yi mutuwar shahada, wanda aka kashe a saboda iyalin shi, mutum ya same ka a gida zai auka ma iyali, ka taso ku yi gaba da gaba ya kashe mutum, ya yi shahada. Dukiyar ka ce aka ce ka bayar, kace ba za ka bayar ba, aka kashe ka, ka yi shahada. A gini ya faɗo mutum, ya yi shahada. Ciwon ciki ne, mace ce ta je aihuwa ta rasu, ta yi shahada. Wuta ta ƙone mutum ya mutu, ya yi shahada. Ya faɗa cikin ruwa ya mutu, ya yi shahada. Wannan dukkanin su a sun yi shahada. Amma asalin shahidi babba wanda aka zo wurin yaƙi gaba da gaba. To shine aka ce da za a dawo da shi a duniya, shi in kowa bai son mutuwa yana son da za Allah zai samu rai dubu, yana saboda irin rasuwar shi, to rasuwa ce wadda ba rasuwar ta kai daɗin ta. Shine sa Allah ya zaɓa ma dukkanin masoyiwan shi, ya zaɓa musu rasuwar shahada. Dukkanin su wannan manyan manyan nan sai ya sa Allah ya sa suka yi rasuwa irin rasuwar shahada. Za mu gani Sayyidina Umar, kaga wani matsiyaci la'anannen Allah Abu Lu'lu'u ya zo ya samu shi wuka wanda kan ya kashe shi, ya sari kusan mutane nawa. Amma kaga mu a cikin masallaci fa Allah ya kaddarci sanadiyar wannan sukan wannan azzalimin fasiki, to Allah ya kaddarci Sayyidina Umar ya yi shahada. Sayyidina Abu Ali Umar, afwan, Usman bin Affana, shi ma yana karatun Alqur'ani a gidansa, ‘yan tawaye suka je suka yanka shi, kaga yayi shahada. Saboda in wasu suka yi shahada, wannan sabon ba su yi shahada ba. A'a, su kuma sun samu wata namba wadda sahabban ba su da ita. To shi kuma tunda Allah za mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai, to baya da buƙatar a ce wani mutum in dai ba annabawa ba ne ya samu wata namba wadda sahabban ba su da ita. Sai aka zaɓa masa yana Usman yayi rasuwar shahada. Ana nan wanda a tun da Allah ya yi shi ya tashi tun yana yaro bai taɓa jin tsoro ba, shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. An ce wata rana wani sahabi ya kamar da dan mamaki cewa an ce Sayyidina Umar Usman Aliyu bai taɓa jin tsoro ba, kuma bai taɓa fasawa akan abin da aka ce ba. To kamar dan tambaya ne, manzon Allah yake ce mana sahabin, a ko baka yi imani da ba da haka ba? Sai ce a'a, irin tambayar da Sayyidina Ibrahim yawa Allah, ya ce Allah ka nuna min da ake tada matattu. Yace oh Ibrahim baka yi imani? Yace a walakin ya dama inna qalbi, ina son Allah saboda zuciyata ta ƙara nutsuwa. Sai ce na Aliyu, sai aka kira manzo Allah ce na Aliyu. Yana son ya gwada mu wannan sahabin cewa Aliyu duk abin da aka ce samina wa ɗana ne. Duk wanda je aikin hajji ya san girman dutsen Uhud. Raƙuma in ta ɗau ciki kan dan ta zagayo ta aihu, ma'ana shekara ɗaya take ganin ta zagaye shi. Sai manzo Allah ce ya Aliyu, ya ce na'am ya Rasul, labbaika ya Rasul. Ya ce aje a matso da dutsen Uhud, ka kalla fa ɗakin nan ashe ka matsa da shi. Za ka ce baba wallahi abin ba zai yi ba. Amma saboda shi yasa aka ce misalan sojoji kamar nan suka samu wata namba, obey, obey, obey aka ce before conflict. Ma'ana in aka ce soja ya abu, da za ka ce soja ya tura wannan abun, a ƙa'idar soja bai cewa ba zai yi ba, zai yi ta tutturawa har ya gaji, in bai ba dai shikenan, ma'ana ya da aikinka. Haka ko Ali ya tashi da ƙarfi zai tafi, sai manzo Allah ya ce dawo. Ya ce ka gani ko da Aliyu da na bari ya tafi, to ɗayan biyu, ko dai dutsen nan da mu'jiza ya zo, ko kuma da ƙarhin tuwo ya zo, saboda Sayyidina Aliyu ne. To shi kaga wannan fa duka aka yi murzan yaƙi aka yi abi an je santiya ɗan ƙasa da shekara 30 ya kashe manyan manyan mutanen da a duniya babu irinsu, su Abdul ɗan Gudul Amiri, su Walid bin Mughira da sauransu. Amma haka wani matsiyaci shi ma la'anan ne, ma'ana ya soki Aliyu zai je masallaci, shi ma sai ya yi rasuwar shahada. Kaga ashe ba wai an fi ƙarfin shi ba, a'a, Allah ya zaɓa irin wannan suka an sha mai ita. Ya je an wurin yaƙi aka daka mai kibiya tallume wadda a hankali ba za ta ma yaɗe ba, sai an je asibiti an yi wasu allurai aka yi ake ba ta ciruwa. Sai ‘ya'yansa suka ce a bari ya tadda sallah. Aliyu na tadda sallah aka cire kibiyar, bai ma san an cire ba, saboda imani irin nashi. To amma kun ga sai Allah za a mayar su shahada. To Allah ce to tun wada gare su duk wanda aka kashe wurin yaƙi, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku ɗauki ku ɗauka cewa wai wanda aka kashe wurin yaƙi matattu ne. A'a, bal ahya'u, haƙiƙa rayayyu ne, walakin la tashkuruna, ku ne ba ku sani ba, amma su sun san rayayyu ne. Ai a suratul Al Imrana, wala tasmu allazina yaqtuluna fi sabilillahi amwatan bal ahya'u inda rabbihim, haka ne, yarzuqun. Su kuma kada ku yi zato can ka kuma ce kada ku ce wala taqulu nan kuma a'a, a zuciyarka ma wala tasmu allazina, kada ma kai zato waɗannan da aka kashe wurin yaƙi wai matattu ne. Allah ce bal ahya'u inda rabbihim, rayayyu ne a gurin ubangijinsu, kuma Allah na azita su. Arziki in aka ce arziki a hankalina da hankalinka, a baka kuɗaɗe, motoci, gidaje a nan duniya. To a'a, mutum ya mutu aka ce za a azurta shi. To kuma wancan ba wai sai an tashin alƙiyama ba, a'a, rizqu Allah na nan na ciyar da su ta yanda ya sani, ba wai ta yanda ka sani ba. Mun sani dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jafar Dayyar, wannan wanda aka wahi kafikai na tsuntsu, manzon Allah ce yana nan yana yawo, aka sa mai ruhi na tsuntsa, yana yawo a cikin aljanna, yana cin duk abin da ya so. Ka gami rizqu kenan. Allah ce zai azurta su ba tare da ma'ana inda ubangijinsu, kuma suna tare da wajen ubangijinsu. Ko jiya mun faɗa, in aka ce mutum na tare da Allah, kar ka ɗauka nan inda ka gan shi a nan a masallaci Iya nan kawai yake. A'a, gangar jikin shi ne annan. A cikin zuciyar shi, cikin kwakwalwar shi, Allah na nan na nuna mishi wasu abubuwa waɗanda da zai zo ya faɗa zaka ci ƙarya. Kuma kowa na da irin wannan sirrin, kowa na da shi, sai dai wanda dotti ya rufe mai har yana da bai sani ba. Amma kowa yana da wannan sirrin, saboda wannan ruhi, shi ruhi asalin shi a gurin Allah yake. Shi ne sami baka ji an ce za a kashe shi ba, sai dai za a cire shi. Ba da aka tambayi manzon Allah ya sa alun laka an ruhu, ya ce qul ruhu min amri rabbi, ko shi rufi daga al'amari na Ubangiji na. Ba wai wani abu ne wanda a irin mutum ne gangan jikin ake kashewa, mutum ya mutu a saka shi a kabari. To za a ga an ɗauke su an saka su a cikin kabari. Kuma inda mutum ya yarda da cewa wannan alƙur'ani, ai duk wanda ya halarci yaƙi, in mutum ya mutu fagen fama, wannan kayan nahi da shi aka saka su, wai bai mutu ba. Kuma ba a yi mai sallah, saboda ana sallah ya mutu, ya mutu, bai mutu ba. Ai Allah ce bai mutu ba. A yana nan yana rayuwa irin rayuwar da Allah subhanahu wata'ala ya san yana yi. Bal ahya'u inda rabbihim yarzuqun, suna rayuwa a wajen ubangijinsu, kuma ubangijin suna ciyar da su ta yanda ya so, ta yanda ya sani, ba ta yanda kai ka sani ba. Wannan kora a ruhu littafin Ibn Qayyim Jauzi ya faɗa, ya kawo na cewa wannan wani babban malami ne, ɗalibi ne a gurin Ibn Taymiyyah, yake cewa ruhin mutum, wannan ruhin da ka gani, magana tana da nauyi ga wanda bai da ilimi. A ruhin mutum wanda an ruhi mutum zai iya hira da wanda yake matacce. Wannan a littafi aka rubuta. Kuma mutum zai iya aika saƙo ga wanda an lahira, kuma na lahira zai iya aika saƙo ga wanda a duniya. Ana littafi na gashin a kasuwa ana saidawa, littafin Ibn Qayyim Jauzi a ruhu ya kai girma wannan, ko kuma ya kai girma da salihina, ko a waya kai da za ka gan shi. Ma'ana kuma matacce da matacce za su iya haɗuwa suna mitin, ma'ana suna hira. Haka kuma ruhin matacce da ruhin mai rai za su, wannan ba ma magana sahabbai ba, a'a, kowaye kowaye za a yi zuwa ta hanyar mawarki. Sannan ya kawo wata hujja wanda a lokacin wani sahabi ya ba da saƙo ma a kan likafanin shi bai ishe shi ba, kuma aka ɗauki mutum ya rasu aka ba shi likafanin, kuma ya je kame shi ya mishi amfani da shi. Littafin ana suna kasuwa, da malaman suka rubuta sai a ce sun kai mushrikai. Littafi ne ko yanzu in mutum yana da kuɗi zai isa a kasuwa a cikin littafin a ruhu, littafin Ibn Qayyim Jauzi, wanda akwai contact na lahira da na duniya, akwai contact na lahira da na lahira, akwai contact na duniya. Za ka yi ba sako lahira, kuma daga lahira za a yi ba sako ya zo duniya. To in mutane har suna haka, ina ga wanda ya rasu fagen fama? Bayan haka ana muna yawan kawo sanda manzo Allah ya tafi Baitul Maqdis, aka tara annabawa dukkaninsu suka yi, ma'ana suka zama mamu, ya ba su sallah. In za mu fahimta, ai yawanci su mursalai ba sun rasu ne fagen fama ba, annabawa ne aka ce an iya shahadantar da su, amma sai ga su sun rayu a lokacin an yi sallah kuma sun sake wucewa. Manzo Allah ya wuce ya samu Annabi Musa can sama yana tafiya yana sallah, ya sake samun shiga ya sami hauri uku, ga annabawa wuri kaza suna tarban shi. Kuma alhali ko da manzon Allah ya bayyana, a'a, duka annabawan babu, saboda manzon Allah bai yayi da kowane annabi ba. To kaga sun samu an raya su ne don waye? An raya su ne don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi kaza an suka zo yaki ɗauka kalmar la ilaha illallah akan Annabi Muhammad, su ma Allah ya ce kar ku ɗauka sun mutu, a'a, da ransu, bal ahya'u inda rabbihim yarzuquna farihuna bima atahum Allahu min fadli. Ma'ana suna farin ciki, suna da abin da Allah ya ba su na farin ciki, na abin da Allah ya ba su a lokacin a can a rayuwar da suke yi, wanda da kun sani da kowa. Kuma ko yanzu an ci mutum in ya roki mutuwar shahada, inda tsakanin shi da Allah yake, ba wai mutuwar shahada kawai kai gaba da gaba da mota ba, ko kai gaba da gaba da abokin faɗa ba, ko kai gaba, a'a, kai dai ta addu'a Allah ya sa kai mutuwar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko a gadon ka karasu sai kai wannan, ma'ana sai Allah ya sa wannan mutuwa an karɓe ta a matsayin mutuwar shahada. Ba ana mutuwar shahada wai kawai yanda ake mutum ya ɗaura maka shi ban ba ko ya ba, a'a, kawai da kana roƙon in kana mutuwar shahada zai yi wa a ruwa ne, zai yi wa a jirgi ne, zai yi wa a aikin hajji ne. A zo irin abin da aka 2015 aka haɗu gini ya yanke a can Saudiya, mutane suka rasu da yawa. Zai iya, to in dai haka ne, to za ya zama kayan rasuwar shahada, ka samu waɗancan matsala, ma'ana matsayin waɗancan mutane. Na'am, Allah zai baka lada kamar yadda ya tanadar ma Masu wanda suke shahidai. Wannan daga Allah ne, min fadli rabbi. Shi kuma dama an ka ce falala daga Ubangiji, ba ana nufin aikinka ba, a'a, ana nufin niyyarka. Anniyatul mu'min ablagu min amalihi. Je a karamaka Allah.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ce wa labluwannakum bishay'in min al-ju'i wan naqsi min Al-amwali wal anfus was samarati wa bashir sabirin.
الخوف.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ɗan adam kullum yana cikin jarabawa. Jarabawan nan kuma ko wadda ta yi mai daɗi ko wadda bata yi, gaba ɗaya ta rayuwar duniya har zuwa ƙarshen mutum jarabawa ne. Ishi imtihani a Larabci ana nihin jarabawa. Dan ga kai wani ya shiga da wani ya gama da imtihani. In ka aje kawai haka, ana ne a jarabawa da take abin da ɗan adam baya so. Kila ya ji an tare shi ko an ɗaure shi, yanzu kamar irin shehin mu Sheikh Sani Khalifa, za a ce ai wani ya haɗu imtihani, ya haɗu jarabawa. To amma da zaka je saman hanya ka samu kila yanzu ku haɗu da asuba, wani ya hidda zakka ya baka naira miliyan 1, ba za ka zo ka ce ɗan uwanka yau na haɗu imtihani ba. Saboda kalmar imtihani ko in ka bata haka, a'a, ana ne abin da rayuwa ba ta so. Amma duka ana ne da abin da ɗan adam yake so da abin da baya so, duka jarabawa ne. Jarabawa ba ana yin ta ba ne don ba a son mutum, bal mutum ma ba zai taɓa zama mutum ba sai ai mai jarabawa, kowane iri ne. Ba wani mutum wanda ya zama mutum sai da jarabawa. An haife shi yana cikin cikin mahaifiya ta yana jin daɗi, saboda a cikin cikin uwa to ya fi duniyar nan faɗi. Kaga yanzu da aka ce wai kai ka yawo a duniyar nan, wai kai ka san kasa inda zaka zama, a'a, duk duniya ba ta yi maka ba, sai dai a'a, halin rayuwa na talauci, kuma ko shi da za a wadatar da kai zaka ji ka wadatu. Amma ka ce a kai ka ƙure duk yanzu ka gama zagaye duniya baka ga wurin zama ba, sai dai a'a, wanda yake wa anna ila rabbika muntaha. To a cikin cikin mahaifin mutum duk wani abu da kake ga mutum na makale, to a haka walawa yake, ya fi kai da kake wala a duniya. Yana jin daɗin shi, ba ciwon anini, a lafiyarsa ƙalau da kwai, yana tasbihin shi wa Allah subhanahu wataala. Kwatsam ya zo sujuda sai ya fito duniya. Da zuwan shi duniya ba abin da zai fara yi sai kuka, wannan budolin da shaidan zai fara mai, kaga jarabawa ne. In ma bai sai a ce ya zo yana bacci, a je a abin shi ya mutu kenan, ya zo ba mai rai ba, jarabawa kenan. Daga nan kuma a kira mai yankan cibi ya yanke mai cibi, jaraba. A tsambula shi cikin ruwan zafi, jarabawa. Ana nan daga nan ya tashi, tun a nan ga kuka, ga mura, ga me, ana nan jarabawa har zuwa haƙora, a yi mai haƙori, an san sani inda kan mutum ya yi haƙori haka ya fi hito, to nan kuma akwai jara, kila mutum ya mutu a wani lokacin. Ana nan kuma har mutum ya kai a mai kaciya, jarabawa. Ana nan kana baƙon Allah, inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ara. Allah ce da kai ma komai, kai duk abin da in ma ka iya ka zagi Allah, ka zagi waye, ba ruwan Allah, bai damu ba. Sai ranar da ka yi mafarki kan balaga a rubuta maka littafi, to nan kan daɗa duk abin da kai ko da misƙalar zarat ne sai an rubuta maka zunubi ko lada. Ka ganin jarabawa. Daga nan ka fara ci cikin biɗarka, in kai a rubuta aikin kirki ko aka san haka. Ana nan kuma a yi faɗi tashi, a yi wannan, a yi wannan, tun daga wurin zama, tun daga makaranta har zuwa aure. Kana aure ƙarya ka ta ƙare, hidimar da mahaifinka ya yi ma za ka dawo ka nema 'ya'yanka. Kila ma bal ma Allah jarabce ka da marasa kunya, marasa kirki, sai ta ɗauko maka magana. Ka ga mi jarabawa. Kila kaga wani za a ɗaure shi akan ɗan shi, wani zai farsa akan ɗan shi, wani zai rasa gonar shi. Na san wanda suka taso ƙauye, za a ga mutum ya yi wani babban ɓanna, kila sai uba ya sai da gona ya belo shi. Kaga jarabawa. Ana nan kuma kana cikin yin haka sai rashin lafiya kan mutum, tsufa ya zo, ka kama karkata, aikin da kake yi a da baka iya yi, tashi ka hizga ka yi baka iya yi. In ma baka mutu ba sai ka kai wajen a fito da kai a shanya a rana ka dan samu relief, sannan a da kaga jarabawa. Ana nan ko mala'ikin mutuwa ya zo, kaga jarabawa. Nan in Allah kaddar mutum ya haɗa aikin kirki, to sai mutum ya shiga hitar rayuwa, zama kabari, tashin alkiyama, ƙetarar siraɗi, sai ka shiga aljanna aka tsallake jarabawa. Haka kuma wannan kuma kowa sani, duk da boko karatun nan da ake, bayan za a rubuta ma takarda kawai ka gama karatu. A'a, tun daga firamare a yi jarabawa, ka shiga a free nursery, ka shiga a jarabawa, ka shiga firamare, a firamare a jarabawa, ka tsallake aji, ana nan ka yi jarabawa, ka shiga secondary, ana nan duk shekara ka yi jarabawa, ma'ana har zuwa SS, har ka gama jarabawa, har diploma jarabawa, har digiri. Duk abin da za ka yi sai a yi maka jarabawa. Kai ka gama takardun, ka zama makayi masa, kayi komai, ranar karɓar kwalin sai an yi Bincikenka akan abin da ya aka yi ka haɗa, in professor ka zama, sai an ga rubuce-rubucen da ka project ɗin da ka yi, kaga duka jarabawa ne. To shine Allah ya ce zai iya jarabtar mutum bishe'in da wasu abubuwa min Ju'i, na daga yunwa.
Min al-khawf.
Kaga Allah jarabci mutane da yunwa. Mai yunwa kuma an san tana daga cikin masifar da Allah subhanahu wataala ya, saboda da yayi nafsu, Allah ya sa nafsu cikin wuta, ya sa nafsu duk nau'in azabar da, amma tana ji da kanta. Amma sai da Allah haɗa ta da yunwa san ta gane Allah Allah ne. Shi asirran azumi, za a ga mutum don haukar da yake yi zuwa ma iyali shawa da sauransu. To in azumi ya kai azumi, shekara 30 da suka wuce ko sama da haka nan, duk iyayen sun sani, in ana azumi sai an samu kai ruwa, a zo a mutane su shiga gulbi ko a zo ƙarƙashin mangoro a zuba ruwa a ƙasa da a irin wannan buhun ashashe. Ina magana a can ƙauyen mu a Sokoto. To sai mutum ya ji sanyi saboda ni zahin wahala. To a lokacin za ka ga mutum duka ya rige ya koma kawai, ya koma na Allah saboda ni yunwa. To sai ce minal ju'i, ga yunwa, wan naqas minal amwali, da kuma tauyewa abubuwa. Dabbobinka ne, yau a ce dan hulau ya zo, kila a garge dabba kaza ta mutu, ga sunan kila ko a yanka ko motsi, dukiya tana raguwa, kaga jarabawa. Ran mutum ma yana nan kwatsam a yan makaɗa a ce an yi, kowa san 2022 ne a arewacin Najeriya aka yi wannan amai da gudawa. Akwai ƙauyukan da sai akwai gidajen da sai da aka samu su ƙaya, ma'ana irin wannan rasuwa ga liman ya ce an je makabarta, ana makabarta an kawo wani, ana makabarta an kawo wani, irin wannan amai da gudawa da kowa riga ya san an yi su a wannan shekara. Kaga shi ma wannan jarabawa ne. ‘Ya'yan itace, ma'ana manguron ku yayi fure, kuna jiran lokaci kaza, sai Allah ya kawo farin dango sun kakkabe shi. Wake ne yayi makiyawa roro, shi ma har yanzu ba zan manta 2015 a Neja, kana roro kana feshin wake, waken ka ne fa ya rige yayi lafiya kalau, kan nan gobe ka zo kai roro ana taba zaka ji shi ya kuma kamar katifa, ma'ana tsutsotsi sun halbe shi, ƙwaro ya halbe shi. Kaga jaraba tun ba wai fure ba. Haka za ka ga duk wasu abubuwa na daga amfanin gona. To har ya kasance kamar yadda mai bakan dami ya ce wurin dame 70 baya bakwai. Na san dukkaninmu nan kowa ya sani, ya san gidajensu a da za ka ga kila kuna da rihewa kila ta kai guda biyar ko shida, wanda hatsi sai dai a ɗora wasu saman wasu. To sai a ga yanzu duka an rasu, an mutu, an bar gado, an ba kowa na da za a tattara duk dukiyoyin yannanka da ƴan uwanka wanda aka raba dukiyoyin gonakin babanka, sai a ga ba za ku iya adadin abincin da babanku yake shi kaɗai a lokacin shi ba. Kuma gonar tana nan ba raguwa ta yi ba, a'a, duka Allah ya zuƙi abin. Amma fa duka ba Allah ya ce ka yi haƙuri ɗan uwana, kai mutum, wa bashir sabirin. Allah ya ce mutum ya kasance mai haƙuri. Kaga yanzu in ka ɗauko wancan haƙurin da wancan wasta ini bi sauri wasala na da Allah subhanahu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, duka ana ne duk abin da ya zo mu ɗan adam yayi haƙuri. Mutuwa ce, tashin hankali ne, ko mai ne, malamai sun ce ba wani baƙin ciki wanda zai sati ana yin shi, babu. Duk abin da kaga kana baƙin ciki da shi, to lehinka ne. Abu ya zo ma, an yi maka rasuwa ne, an yi menene, wata kai wata asara ce, ɗanka ne ya rasu, duke ka ce, to lokacin da abu ya zo ma za ka ji wani irin zahi a zuciyarka. Amma da za ka daina tuna shi, to za ka manta shi. Amma kullum kana tuna abin, kana review ɗin shi, to kaga kai kake zazafa baƙin cikin. Amma sun ce ba baƙin cikin da zai yi sati, ko wani irin baƙin ciki ne, kandan sati ya wuce. Saboda to ai kullum kana akwai abin da kake achieving bayan wannan. In ka ci ko zaka tsaya wuri ɗaya, to zaka kare a tunanin ka rasu, ka rame, ka bushe akan sunin wani abu wanda ka rige ka rasa. Kuma ba a bakin ciki da abin da ya rige ya wuce, saboda bakin cikin ka ba zai dawo da shi ba. A'a, kullum da ya rige ya wuce, to ka ɗauka ya rige ya wuce ne. Wannan kowa ya rige ya sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wata masifa ta kai ka rasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ce ka zo yanzu a rayuwarka ta duniya ba kai ido bi da shi ba, to ba masifa da ta wuce shi. To duk abin da ka rasa a duniya, ɗanka ne ya rasu, babanka ne ya rasu, matarka ce, dukiyarka ce ta rasa, to da sauri sai ka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauko wannan dukiyarka, sai ka yi comparing, ka haɗa, ka gani a da wannan da wannan waye, to na rasa wannan, na haƙura, to ina ga wannan, shikenan sai ka zauna lafiya. Amma duk wanda ka ga yana bakin ciki akan wani abu da ya rasa, a'a, ya manta da rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai fa za su bar dukiyarsu da duk da kuɗaɗensu da komai nasu don su zo su zauna da manzon Allah su ji kanshin shi.
Wanda bayan rasuwar shi sahabbai duban bani suka bar garin Madina saboda ba sa iya rayuwa ba tare da shi ba. Ashe ba rashin da ya kai wannan. In mutum ya samu wannan, to ya ɗauka, ya ƙaddar, sai ya ɗauka, a na rasa wani, na haƙura, to ina ga wannan abun. Ko na a duniya kin ɗan mutum ne ya rasa ɗan shi ya ta kuka, ai shine ɗaya babban ɗa, shine kaza. Ah, to ka tuna ka rasa mahaifinka fa, wanda za a iya dawowa da ɗa, za ka iya aure ko mata ka tara su da 'ya'ya, za ka iya aure ka haihu, amma ba za ka taɓa dawowa da mahaifinka ba, ko ƙanin uba ba za ka dawo da shi ba. Ashe kuwa in har za ka haƙura ka rasa mahaifiya ko mahaifi, to dole ka haƙura ka rasa ɗa ko jika ko mata. Shine Allah ce wa bashir sabi allazina za asabatuhum musiba.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Su wane ne allazina za asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Wannan muminai masu haƙuri da Allah ya ambata duk inda aka hito, shin su kamar an tambayi manzon, kamar an tambayi Allah, me ya siffar su masu haƙurin nan da ake ta gaya mana? Yace allazina idza asabatuhum musibatu, wa'anda in masifa ta same su, masifa dai an sani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ya zo sa zare ne allura, ko kuma hadisin Aisha ta zo sa zare allura, sai iska ya bushe fitila, sai bata gani ba. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi, har da allura. Ce ai Aisha, hatta da wannan duk abin da zai so samu dan adam rayuwa masifa ce. To kuma ita masifa zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aya ka taka me duk wani abu wanda ya faru da kai wanda zai iya bata maka rayuwa, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allazina za a sabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye mursalai mu'minai masu haƙuri? Faɗan da in masifa ta sami ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ma'ana wannan fasara, ga Allah muka hito, ga Allah za mu koma. Ma'ana niya da abuna da na rasa, in na rasa shi, da uwata da ubana da wane ne, a'a, duka na Allah ne, ba nawa ba ne, da ni da su wannan dukiyar duka na Allah ne. Ashe ko tunda nashi ne, shi ne ya canza musu mazauni, to shi ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ayat har yanzu malamai tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu in mutum yana ambatar ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi, akwai wani dattijo a garin Madina, ga imani, ga mutunci, ga girma, ana ce da shi Abu Salma. To Abu Salma aka je wurin yaƙi aka kashe shi. An san an yi mutuwa wurin yaƙin Uhud da dama. Wata mata an kashe ɗan uwanta, an kashe mijinta, an kashe ɗanta, amma cewa ta kai manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, ta ce ai duk masifa inda ta manzon Allah mai sauƙi ce. To da aka kashe Abu Salma, aka zo Ummu Salma ta shiga wani hali, tana ganin a yanzu a duniya ba yadda za a yi Allah ya ba ta mutum irin Abu Salma. Sai manzon wata mata take ce mata ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk masifa ta samu ɗan adam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to wallahi sai Allah ya dawo mai da mahi tsadar wannan abu ko mafi girman wannan abu. Ummu Salma ta ce to ni dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ma'ana ta haƙiƙan la, ma'ana ta'aliqan la ta haƙiƙan, na dai Allah wannan magana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma kai samun irin Abu Salma abu ne mai wahala, saboda ita a rayuwarta a Madina babu irin shi kakaf. To da yasan kuma ta yi da Allah yana son wannan ayat a ɗabbaka ta har zuwa gare ni, ni da ni kai. Ta faɗa, ta face ina, amma tana intizari, wai yanzu wannan kalmar da manzon Allah ce ta faɗa, ta faɗa, to yanzu wai haƙiƙa za ta samu irin Abu Salma ko wanda yi shi haka? Tana nan tana ta kuma da mata tsufa. Kwatsam bayan ta gama ta kaba, sai daga saman Allah, saboda manzon Allah bai yin aubata da umarnin Allah ba, Allah subhanahu wataala ya ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aure da Ummu Salma. A nan ɗan uwana da ni da ku duka in muka fahimta da Abu Salma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tambaya ba ta da ansa, ba ta ma da ansa. Me ya jawo mata? Ta faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya bata waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta rude, manzon Allah ya kama ta ce yana son aure ta. Kai take tambayan wai ita kuwa aka ce ita mamaki take yi. Bayan dai an yi abin da aka yi, ta tabbatar da cewa haƙiƙa wannan kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa ita ce take tasarifi a cikin rayuwarta. Allah zai za a sabatu musibatun qalu inna lillahi Wa inna ilaihi raji'una. Wannan kalma, duk abin da mutum ya faru da shi, in ya faɗe ta, insha Allah Allah zai dawo mai da mafi girman abin da ya rasa, ko menene. In dai ka samu masifa, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai dawo maka da wannan abu har yanzu, har gaban gobe, har koyaushe. Saboda duk abin da ka rasa, ai ka iya gane ba na, kamar yadda muka faɗa, dukiya ce ka rasa, ba taka bace. Mahaifinka ne ka rasa, dama da kai da mahaifinka duk kayan Allah ne, to sai Allah ya karɓi abin shi. A'a, mulki ne ka rasa, ai wannan mulkin a dama ba mulkin ya mutu ba, a'a, kai ne kila aka wa juyin mulki, ko aka cire ka, ko aka wani abu dai haka, ko aka dawo da kai, wannan kujera tana nan, kaga an canza mata mazauni ne a wani wuri. Amma dai ne da kai da wanda muradi muradillahi wal abdi kalkalan, kamar da Shehu Ibrahim yake faɗa radiyallahu ta'ala anhu, ya kasance duk abin da ya faru da kai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai dawo maka da abin da ulaika alaihim salawatu.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, haka ne?
ورحمة.
Wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Har yanzu wane ne waɗanda abu ya faru da su suka nemi taimako a gurin Allah subhanahu, tunda Allah ya ce wazkuruni azkurkum, ma'ana zakir ran nan, ai Allah na faɗin siffar su, su ne mutane suke neman taimako a gurin ibadar da suke yi, suka nemi taimako a gurin miye Allah ya jarabce su, su ne waɗanda ko sun mutu Allah ya cika kuce musu matattu, su ne waɗanda in Allah ya jarabce su suka yi haƙuri, su ne waɗanda in masifa ta same su su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Wannan mutane alaihim salawatu min rabbihim, amincin Allah ya tabbata gare su, ba fa aminci irin wancan salatin da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'a, Allah ya amintar da su, ba baƙin ciki a gare su, kuma ba tashin hankali a gare su, kuma ya amintar da su daga wuta. Abinda ma mu ma ɗinkan mu a wannan goma ɗin na ƙarshen nan, kowa ke son Allah ya intar da shi daga wuta. Ulaika alaihim salawatu, an ka ce salamun, ma'ana salamun, kamar da Annabi Ibrahim yake ce baban shi salamun alaika, ma'ana aminci ya tabbata a gare ka. Amma shi wancan kawai na maka na tafiya na abin za ka yi dan wanka ka haɗa shi, salamu alaika, ina amintar da kai ba zan cuce ka ba. Ka haɗa mutane, salamu alaikum. A gidanka ne, salamu alaikum. A masallaci sallah masalla, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma'ana dai kana tabbatar ma mutum babu cuta tsakaninka da shi, ba zalunci, ko ya sani ko bai sani ba. Ulaika alaihim salawatu min rabbi, waɗanda su wannan mutane Allah subhanahu wataala ya amintar da su daga menene? Daga aminci, rahmatin, ta hanyar rahamar shi. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa hudan wa rahmatun ko Wa rahmatin, da rahama Ubangiji.
وأولئك هم المهتدون.
An san ita rahama ita abu ne wanda shi ba kirgawa ake yi ba, kuma rahama in ta zo da mai wanda da dalilin ayita ta zo, da wanda a dalilin ayita, da wanda ba dalilin ayita, duk sai kowa ya samu amfani. Kamar miye yanzu Allah ga bawan Allah mutum guda ya roki Allah, Allah ya yi ruwa saboda isar shi a gurin Allah, sai a yi ruwa da gonar shi da gonar makwacin shi har gonar makin, sai Allah ya yi ruwan gawa saboda rahama ne. Za a ga an taɓa bawan Allah, an ce an yi wani lokacin wani bawan Allah, mutane suna ta roƙon ruwa, suna ta roƙon ruwa, Allah ya ƙi yin ruwa. Akwai wani ban Allah mahaukaci ne, ana ganin shi a mahaukaci a daji, ashe mai hankali ne a gurin Allah, bai da ɗaki, yana a bisa dutse yake tsugunnawa, Allah ya ƙi yin ruwa. A can dai sun wahala, sun wahala, sai wani mai hankali ce to wai ko a gwada wa wannan bawan ɗaki, ana yi mishi ɗaki sai Allah ya yi ruwa. Kaga dalilin wani, kaga ulaka alaihi salatu min rabbihim wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala in yayi rahama, to ko kana ciki, ko da dalilin ka ko ba dalilin ka, zaka samu. Kana a mazauni a garinku, kila layin ku layin gwamnan garinku ne, ko ciyaman garinku ko garinku, sai ya kasance gwamnan yayi titi har gida, har garinsu, a sa wuta, a sa komai, da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe a wannan garin, kowa na ganin wannan haske, ga rahmatin kenan. A zo a sa famfon ruwa, a bi a kawo asibiti, da a kawo magani asibitota, da makarantun ne, a gyara, a yi komai. Ka gami raha shi yayi dalili mutum ɗaya, kaga dalili a kumfana. Ulaika alaihim salawatu min rabbi wa rahmat wa ulaika humul muhtadun. Su ne waɗanda Allah ya shirya su a shirya, kuma kowa san irin abin ita shirya ta Allah tana da bambanci da shirya kowa. Duk wanda Allah ya shirya suwa, ba wani mutum wanda zai iya batar da shi. Haka kuma duk wanda Allah ya batar da shi, to ba wani mutum wanda zai iya shirye da shi. Ashe hudallahi huwal hude, ko kuma humul hude, ma'ana wanda Allah ya shirya suwa su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna safa
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليهما أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Inna safa wal marwata min sha'airillah wa man hajja aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wannan ayat tana da hukunce-hukunce, sai dai babu lokaci. Hukunce-hukunce take da shi ma na fiqihu da dama a cikinta. Wannan duk wanda suka je aikin haji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasara ta a sama, ya ce inna safa wal marwa, inna hasaru a kalmar adat, ma'ana wannan dutsen Safa da ka gani da Marwa, dutsen Safa min sha'airallah, suna daga cikin manya-manyan wurare na Allah waɗanda alamomi ne na wanda bawa zai tuna Allah a kansu kuma zai yi ibada don Allah. Min sha'airallah. Wanda ya je aikin hajji ko ya yi umara, ma'ana daga cikin ku duk wanda ya je aikin hajji, watannin aikin hajji kenan, ko kuma duk wanda ya je umara ko da babu lokacin aiki, saboda aikin hajji ne wata wata 3 ne, bakin Zulqaida, Zulhajji, haka ne ko? A Shawwal, Zulqaida, Zulhajji, ko iya wannan watannin su ne watannin da ake aikin hajji ciki, ma'ana sanda ana tafiya a ƙasa. Amma yawanci duka a wannan Zulhajji din shine ake aiki da cikin shi. Yake ce wanda yayi aikin hajji ko yayi umara zai je ya je ya hau dutsen Safa da Marwa yayi dawafi, amma ba laihi din yayi dawahi su a kansu. To man tadawa khairan fa inna Allah shakiran alim. Wanda ya aikin nafila, Allah bai godiya ne akan aikin, masani ne. A wannan asalin wannan duwatsu ne waɗanda lokacin da sayyidatuna Hajara wadda ta haihi Annabi Isma'il, kakan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wani kisa lokacin aihuwarsa, a wani kisa a'a, ai bayan ma an haife sa ne, tunda mun sani Annabi Ibrahim ya zo ya yi addu'a, ya ce ya Allah ka sa wannan garin ya kasance amintacce da 'ya'yan itace da komai, har wanda ko duk musulmi. Allah ce wa man kafara, kai har wanda yake ba musulmi ba shi ma zai ji ɗan daɗi dai kalilan a kaɗan. To Allah subhanahu wataala ta nada musu wannan. To amma ba ruwa, an san daji garin da ba ruwa ba gari ba ne, duk garin da bai da ruwa ba gari ba ne. To wannan ba ɓoye Allah tana buƙatar ruwa. To ya za a yi ta samu ruwa? Ita ga ta baƙuwa a wannan dajin, ba mutane, babu ruwa yau babu su gobe. To ita ce ta fara hawa dutsen Safa, ta leƙa ta leƙa ko da za ta ga ɗuriyar mai ruwa, ko inda tsuntsaye suke sauka, ko kuma alamun inda mutane suke, taje ta roƙi ba ta samu ba. Ta gangaro ta hau dutsen Marwa, ta zo ta duba iya linkanta, ta diba ba ta samu ba. Abinka da mai nema, kowanmu ya san da wannan. Da za ka fita kana naira ka 3,000 a aljihu, kana lalawa baka ji su ba, kila ka zo sayan wani abu, ko kuma za ka ce wani. To in sai ka sake duba dukkanin aljihun baka gani ba, hatta da wanda sai ka sa aljihun baka gani ba, kuma bai hana kan nan aljihun ka sake sa hannu cikin wannan aljihun da tunanin dai ko akwai, tare da ba gani ba, bai hana ko ka cire riga anjima sai ka sake sawa. Ehe, ta hau dutsen Safa bata gani ba, ta hau Marwa bata samu ruwa ba, ta sake dawowa. Haka dai ta yi so bakwai a wannan wurin tana nema. Aka ce cikin tana yi ne Allah subhanahu wataala kisa doguwa wanda har yasa da aka ce ta hanyar diddigen Annabi Isma'ila ɗan daddakawa da yake haka yana yaro yana kuka, Allah ya ɓulɓulo da ruwan Zamzam. Wannan kisa ce mai tsawo, wanda dalilin da ruwan Zamzam ɗin har yanzu su ne da ake sha ana amfani da su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in ka sha su, duk abin da ka sha ruwan Zamzam da su da niyyar shi, to haƙiƙa sai maka maganin wannan abin. To wannan Safa kenan. A fiqihu akwai lokaci?
Lokaci ya ja. Lokaci ya ja.
Eh, saboda tana da yawa, saboda kisa tana doguwa gaba ɗaya aikin haji dole sai in ana son a hito da wannan Safa da Marwa din, sai mu yi magana aikin haji tun daga zuwa Makka, wanka, ma'ana shiga Makka, dawahin nan duka. Amma dai insha Allah ko yaya in Allah ya samu dawo gobe, saboda muna tunanin ɗaya biyu ko mu rihe tafsirin nan gobe ko jibi, saboda bai yi magana da 'yan kwamiti ba. In an tabbatar an ce za a rufe gobe, to gobe za mu rufe. In su sun ce sai jibi, saboda munan gaba ɗaya muna biye da su ne, duk abin suka zartar da hukunci shi da mu amfani da shi. To in Allah ya nufa, ɗayan biyu, ko gobe ko jibi, in Allah ta Allah dawo da mu gobe, za mu yi bayani gwargwadon fahimta a wannan dutsen Safa Wal marwa ɗin nan. Bayan haka kuma muna ƙara shaida ma ɗan uwa cewa a dage a ci gaba da ibada. Ɗan kwanakin da suka rage, abinda mutum ya san duk ya rasa, ya yi ƙoƙari ya riskar da shi cikin wannan 'yan kwanakin. Akwai abin da muke so mu ƙara bayani akan shi. Yau an ce 26 ga wata ko? To akwai zakatul fitri wadda bayan Allah kowa ya sani, sai dai wanda ya manta, ba don wai ba sani, muna tunatar da kowa ne. Ita zakatul fitri sunna ce, amma faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yanzu ya mai da ita farilla akan kowa, ala kulli muslimin zakaran aw unsa, hurran aw abdun, ko bawa ko ɗa, ko namiji ko mace, sagiran wa kabiran, ko babba ko yaro. Wannan zakatul fitri ana son mutum ya ba da ita in an ce maka an ga wata, da wata ya tsaya ka tabbatar da an ga wata, ko ba gan shi, kun cika azumi 30, kun tabbatar wata ya ƙare. Dama an cika azumi 30, ai wata ya rage ya ƙare. To da wannan daren ka samu ka fidda wannan zakat har zuwa a tashi zuwa idi. Wannan ita ce sunnar da aka tabbatar. Amma me akwai menene bilaqul aula, abinda ga yanda aka ce ayi kuma amma sai kai abinda ya fi shi. Sai malamanmu suka duba suka ce ana fidda zakkan nan saba 20 ga wata. Saba 20 shine 27 ga wata. Dalilai a nan, dalilai masu kauri. Me yasa aka ce a ba da 27 ka tare da an ce a fidda ranar sallah gabanin a fita idi? An san akwai suke fita idi ƙarfe 8. Yanzu kai ne Allah maka yaya kusan ɗaya 40 ko 50 Bauchi da aka ce yaya kusan 80 da wani abu, muƙaddata duk shine yadda musu kono. To da sahe yaushe aka gama fasa buhu, aka ƙarar da wannan buhu, aka gama fasa, aka ƙirga, ba ta fi idi ba, ana shirye-shirye. Kila banci yana can wurin ittikafi, yana kan nan a gangaro, wanda ga ittikafi zai wuce masallaci. To kaga kuma in ta kai aka dawo da idi ba a bayar ba, ta tahi da zakka ta koma sadaka. To kuma kaga ta tahi da zakka ta koma sadaka, baka da waccan fa ladar zakka, kai dai ladar sadaka, saboda ka bari an sauko daga idi. To a sai aka gane fidda ta isa 20 ga wata, tun ran 27 ga wata ka fidda ta yafi lada. 27 ne, 28 ne, 29 yafi lada. Menene ladar da yafi? In ka fidda ka kuɓuta akan cewa ko ka manta, ko kana tunanin a kama mudun aunawa, ko kana tunanin a'a a ce yaran ka zo su buɗe a fidda a raba mutane, amma an rige an fidda. Na ƙarshe, menene hikimar? Ana son a ba wanda yake mabukaci. To mabukaci bai wa yaran shi ɗinkin sallah ba, bai sai abincin sallah ba, babu naman sallah, ba komai, yana nan yana jiran sai an bashi zakkan nan ya juya yayi abincin sallah. To in kan bashi ranar Laraba, in afuwan na ce Laraba, in kan bashi ranar 27 ga wata, to ya tara, zai iya zuwa ya je ya sayar. In ya sai da wannan abincin da aka bashi, kila yanzu an bashi masara ko dawa ko gero, shine da abincin da dai aka fi da ci, musamman muƙaddar ta arewaci. To sai ka bashi, zai ta ya tattara abun shi, in ya kai buhu ko menene, sai ya je ya sayar. In ya sayar, daga cikin kuɗin sai ya ɗibi kuɗin ya so kala abincin da yake so. An san mafi an so shinkafa da sauransu. Sauran kuɗin ya so nama, sauran kuɗin ki ya biya ma yaran ɗan kuɗin ɗinki, a so musu ƴan silifas, ɗan sabulun wanka, ya kashe kuɗin. Kagaran sallah zai yi bikin sallah cikin sauƙi. To ashe ba shi, to amma baka bashi ba sai ran sallah, kila ma sai da dawo da idi ya tahi, yaran ba su yi wanka ba, babu abincin sallah, an tayi ba dora, kuma ana son a ran sallan nan a fara cin abinci kan nan a tayi masallaci. To ba abin da aka canza, ko na dabino babu, an je kunce, an je an yi idi an dawo, sannan ka kawo mai abinci, aka tara mai menene, aka tara mashi abincin zakka. Wannan a lokacin mutane suna ta suna shagalin sallar su, ya zai ya kai sayar har ya je, ko kuma ya je injimin nika a nika mai masara a je a yi abinci. Ashe kaga in kan bashi tun ran 27 ga wata, zai iya zuwa diya ta tarkan daren sallah, ya bi in bashi cikin da ake bin shi, ya karɓi ɗan ɗinkunan sallar yaren shi, ya biya matar shi kuɗin kitso da sauran duka abu. Kaga a daidai wannan lokacin ta fi wace, saboda manzo Allah ce ka shigar da farin ciki a gurin mumini ɗaya ya hi duniya da abin da a ciki. Kaga ashe ya fi ka bashi shi. Zama malamai suka ɗauki ba da ita kandan sallah ta fi lada, saboda biyan bukatun bayan Allah. Za mu ajiye nan, akwai tambaya, in kuma babu shikenan. Wa alaikum salam.
A tambaya na akan mutum na me hukuncin kare a gida? Kamar a misali, mutum na cikin lafiya, cikin dare sai kare ya kama haushi. To na ji wani suna magana in dai kare na haushi akwai addu'ar mutum baya karɓuwa.
To.
Yanzu ne ba magana haushi, ai shi duk an san kare kan da haushi, amma dai hukuncin kare dai a gida hanya ce guda ɗaya. Kare in aka aje hidin biyan buƙata, kila inda kake kana da dabbobi waɗanda kana son ka aje kare a matsayin garkuwa, ma'ana ka san ɓarawo in zai zo gida ga kare, to ba zai shigo, kare zai maka ala, zai tashi kama haushi, kaga cewa haka ne. Ko kuma mutum yana gidan shi da jeji, barayi za su shiga, irin da haka ne barayi ko garken dabbobi waɗanda dole ne sai da kare, wannan aje karen ba wani illa. Ko farauta, saboda mene ne? Ai inda yake aje shi bai da wani matsala. Ai in ka sake wanda ka koya mai karatu na kamun nama, in ya je ya kama aka zo za a ci. Ai kaga kenan aje shi bai da wani illa. Aje kare mai illa kawai mutum ya ɗauko kare ya samu wani ƙanin baban shi ko wata mata wadda suka ɓata, ko kuma je nemi aure a tunanin ta mai wani wuce, ya ɗora mata suna mai kama kaza, mai kama kaza. Wanda ya san irin wannan, ko a ɗauko kare a kaji an azama kare suna, a mutum na zagin mutum, kuma wanda ya da kake zagi ka shi ba san da shi kake, ƴaƴan sun sani, kaga mutum ta zagin mutum saboda kare. A'a, mutum ya ɗauko kare din shawa, ko ya yi wanka ya shafa mai a gari yana yawo wai kare gare, ko kuma dai kawai a'a din dai shawa ba duk wannan manufan ba, to haramun ne. Amma ka aje saboda kariya barayi. An tambaye wanda ya rubuta Ashafa, Alƙali Iyad, aka ce ya aje kare, sai aka ce Alƙali Iyad, misa kai Imam Malik bai aje kare ba, kai misa ka aje kare? Kaga kuma ƙarshe kenan Alƙali Iyad a zamanin shi ya rubuta wannan littafin, babban littafin mai albarka Ashafa. Sai aka ce mai to ai sai na bayanan sunan shi Imam Malik bai aje kare ba, kai me yasa ka aje kare? Zai ce ai shi ba shi ba, da Imam Malik da ya zo zamanin su a yanzu ba kare ba, da zaki ma bai aje. Me yake nufi akan a rayuwa ta yanzu ba irin da ba? Da zama ka faɗi cewa an kashe wani babban sahabi a masallaci, ko shi sai na Umar, ko to muƙaddarta yanzu irin bodyguard ɗin da ake ba jami'ai, ma'ana jami'an gwamnati, su shigo masallaci da jami'an tsaro, su shiga gidajen da jami'an tsaro. Kana ganin lokacin in akwai wannan jami'an tsaro, wannan mutum zai shigo masallaci ana sabu ya sauƙi sai na Umar? Ba zai yi ba. Saboda menene? Akwai jami'an tsaro. Ashe canzawar zamani zai canzawar ɗabi'a. Canzawar zamani, ai gidan manzon Allah ba ƙofa, ba wata waya, ba menene wanda duk aka sawa. Amma yanzu ba haramun ba ne, saboda menene? Barayi. Zaka je kana bacci, a je a sungoye mutum, a ce sai aka ko a sungoye mamar shi ko uwar shi in ko matar shi ko wani abu. Ashe don ka ɗauko mai gadi ya fake ba wai illa ba ne. Ashe idan mutum ya ɗauko kare, ba da dai wai kawai a matsayin kare na kare ba, a'a, a matsayin na ɗauko shi don biyan buƙata, wannan haushin ba zai cutar da ni ba. Saboda menene? Ai addini ya yarda mutum ya ci motsai don kai ya mutu, ko ƙarshe ma kenan an yarda mutum ya ci motsai don kai ya mutu, in akan lalura ne ba komai. Wallahu ta'ala alam.
Na biyu, a kamar irin karnukan nan, saboda akwai wani wanda yake maganan wai shi yana kiwon irin karnukan nan, irin na kamar na turawan da shi siyarwa yake, me hukuncin wannan?
Ya kiwon kare ne?
Eh, yana siyarwa, wai in suka haihu haka ƴaƴan kamar irin na turawan nan dai masu.
A ai shi kare da na tura da na bahaushe duk kare ne. Shi dai mutum ya ɗauki wannan sana'a shi kuma haramun ne. Saboda kare ka ɗauki kare ai ba shi ba da kai ka taso daga zare kai wannan ne. Mu da a can Zamfara, Sokoto, Kebbi, ga suna iyayenmu duk sun sani, mutum zai zo sai ga mutum ya kiwon kare, an je an baya gatari ɗan Zamfara, wai sai da baya je ya saida. Kaga menene? An kicin kare direct, amma an bi ta wata hanya. Ban san ko ka fahimta ba. A ba mutum adda ya kiyata kare, ya ba da kare, sai a bashi adda. Ba na yi ba, wanda suka san arewa sun san ana haka, irin gatarin ɗan Zamfara mai kyau ɗin nan. To a ba mutum kare sai kuma ya zaga ya saida, wai afwan, mutum ya ba da kare a bashi gatari, ko sai an ka bashi gatari sai ya je kuma ya saida gatarin. Ai kaga irin abin da mutane suka yi na Annabi Musa, suka yi kiwo ki suka yi kamun ki, Allah ya la'ance su kenan. Wannan abun shi kanin shi da ai haramun ne, amma sai mutum ya zagayo ya zagayo ya yi wani abu din ya so, amma dama shi manufar shi wannan abun, kaga kamar yawa Allah wayo, wannan haramun ne. Shi a kiya ta kare a saida arara ba wata haska, kawai haramun ne.
Kamar irin mace da namiji, namiji matan shi ba ta lafiya, kamar irin ƙauye haka, irin inda babu babba asibiti, maza da mata haka. To babu laifi kamar mutum ya ɗauki mata ta namiji shi ya kula da ita wurin rashin
Ma'ana kamar asibitocin da ba a keɓe ba, kaga akwai asibiti za ka zo ka iska mata ne suke amfani, suke a kula da mata. Ehe, amma ai ka sa ido ha gani, duk asibitocin duniya mafi yawansu ga akwai, ba na sani ba duka, amma 90 cikin 100 za ka iska masu tiyata ba mata ba ne. Mace tana da rauni ne. Za ka ga mafi yawa in dai tiyata ne a dai fasa mutum ko a fito da ɗako, za ka iska mafi yawa gare su ma ba su sun sani, mafi yawa za ka iska ba mata ba ne. Saboda ita mace za ta ima iya yanka ta fashe da kuka ta kasa gyarawa, saboda mene? Raunin da take da shi. Amma tun da an ce lalura, ita lalura da mutum ya mutu, ai ko jiya na ji an yi wata tambaya ga furo, wata tambaya mai ma'ana, aka ce mai wai menene hukuncin mutumin da zai zo a sa ma musulmi jinin kafiri? Sai ya ce to ai duk inda aka ce da ƙarin jini an san dai lalura ce, to kuma ana sa don kai mutum ce to babu laifi. Ya ce ai jini jini duk jini ne, duk jini da jini ne. An san dai hakika in son samu ne ba a son a sa, amma in yanzu an sa, ga Basiru nan ya sani, yanzu in ka je asibitin Osasa a Zaria, asibiti duk Zaria ban san asibiti irin ta ba, ban sanan ma yanzu ba, amma a da ko asibitin musulmi, wannan asibitin mu ta Dan Magaji ba ta kai ta adalci ba. Saboda in ka kai mara lafiyanka da ka kai shi za a anshe shi, ba magana a ce kawo kaza kawo kaza, a yi menene, in tiyata ce, in menene, jini su ce ka kawo jinin ka, in baka da sa nasu, sai mutum ya warke ranar sallama a sallame su. An sha gudo musu da kuɗi. Sanda ko mutum ya sani asibitin musulmi ko AB in ka kai ɗanka ba za a taɓa ba sai ka sauke kuɗi a ƙasa. To a can nan mu saboda ni mun kai matan abokinmu, a'a sai suka ce mu je mu nemo, muka je muka nemo. Aka to in babu ba haramun ba ne a je a saka. To ba haramun ba ne in babu mai aiki mutum ya bari, ba zai bar matar shi ta mutu ba. Ma'ana duk abin da zai kauda mutuwa, duk manzon Allah ya da duk abin da za a yi in zai kauda mutuwa, ko menene in zai kauda mutuwa. Ban san hadisin ba, amma na ji malamai suna faɗa. Ba an ce in mutum ya ci kashi ya makale mai a makogoro ba, an ce ya kurɓa giya ba duk makoshi ya buɗe ba, an faɗa ba? An faɗa, amma dai ban ga hadisin ba, amma ne na yadda da kuma akwai, tun ga mafi yawa malamai sun ce, amma shi a fiqihu akwai magana, amma dai a hadisi ga da sinadi ban gani. Amma dai duk wanda karanci fiqihu an ce mutum ya in kashi ya makale mutum a wuya, kaga ya makale za a mutu kenan, to ya sha giya saboda makogoron ya buɗe domin kashin ya wuce. Na faɗa a fiqihu na gani, amma ban gani a hadisi ba, amma kuma zan yadda da akwai tunan na gani. To ya san malaman sai sun sani suke faɗa, saboda ai an san matsayin giya. Ba san kowa ka fahimce ni ba.
Duba da canjin lokaci da yanayi, kamar irin kuɗin da mutane suke karɓa, kamar mutum zai iya karɓa kaza ya biya kaza, ko kuma mutum ne za a iya sai mishi kamar mashin ɗin shi da gwal ɗin shi ya biya a hankali hankali, kamar dai makamantan haka, shin akwai laifi?
A to tambaya bi kai da ba wannan abun ba hukuncin sa dai ba. Hukuncin kuɗi ka anshi kuɗi ka dawo da wani abu daban, hukuncin wancan abun daban. Shi wancan hukuncin abu zan sa kaina a ciki ba. Aya fatis ko ba shi ba ne, amma dai kuɗi ka dawo da wani abu shi kadan haramun ne. Ma'ana mutum ya anshi kuɗi ko da ko ₦100,000 ne, ka dawo da ₦101,000, shi haramun ne. Shi kan kada wannan ma'ana ba shine bashi wanda yake ƙara ma'ana manfa'ata wanda kake dan samun wani abu ba, to shi kadan haramun ne. Amma wancan haya facins malamai sun yi bayani kala kala a ciki. Ilimi na bai kai in tabbatar da cewa haramun ba ne ko ba, amma dai ba zan iya karɓa ba saboda akwai shubha a ciki, amma ba zan ce kuma haramun ba ne karara. Allah sa ka fahimci. Amma dai shi dai kuɗi mutum an shi ruwan kuɗi ya dawo da wani abu kada an shi kan haramun ne. Allah sa an fahimta. Iya shi kenan aiko. To lokaci ya rige yayi, malami mana addu'a ya tashi. Abin nan kuma dai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure da abubuwan da ya gabata Allah ya ba mu lada kuma ya yi muna kuma ya karfafe mu ya ƙara muna imani da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah ya yantar da mu da wuta, sannan kuma Allah ya karɓi ibadun mu sanadiyar wannan azumin da aka yi. Allah ya kawo mu zaman lafiya a ƙasa, ya ba mu shugabanni masu adalci. Allah ya san akwai abubuwan da suke dan faruwa a Kano akan masarauta. Muna son Allah ya daidaita ya kawo zaman lafiya. Duk wanda zai za a ba wanda zai shine sanadiyar zaman lafiyar Kano, to Allah ka saboda zaman lafiya muke buƙata ba wai mutum ba. Duk wanda zai iya tabbatar da zaman lafiya da addini, yawa manzon Allah hidima, ba son rayuwar shi ba ko wani ɗan siyasa ba, to Allah ya bashi.
Kuma dukkanin dai wanda ke neman jagoranci a ƙasa, in dai zai zama amfanin addinin Musulunci da musulmai, to Allah ya ba kowanne. Wanda bai zama addinin Musulunci bai zama amfani ba, to ai shi ma yana buƙatar ma Allah ya hana, saboda menene? Kada ya kasance abin tuhuma a lahira. Allah ya kawo mu zaman lafiya. Yan kasuwanmu Allah ya musu buɗi, marasa lafiya mu na gidan asi Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, masu ya cikin Allah shirya muna, masu mata Allah ya riƙa muna, wanda ba su da Allah ya ba su. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya sa Alƙur'ani ya kasance maceci a gurin mu, ya ba mu iko amfani da Alƙur'ani, ya sa mu yi amfani da Alƙur'ani don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا وما لم نعلم. اللهم إني أسألك جنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إني أسألك عفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياء ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحبه ما تحبه، اللهم اجعل اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا لك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم، وجازي لكل من إلينا حسنة وجازي على جزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.